Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Shiru-shiru har ƙarfe 7:15 Aisha ba ta fito ba. Ya kasa tafiya daga gurin, ranshi a ɓace ya buɗe murfin motar ya fita, ya kama hanyar bukkar. Yana tafiya kamar wanda ƙwai ya fashewa yana ta faɗar da ma mafarki yake yi. Har ya isa wurin zuciyar shi na ciwo yake bin wurin da kallo, duk schools da fatu da layoyi a wurin. Kanshi ya ƙara ɗaukar zafi, wai Aisha ce ta zo nan? Ya ƙarasa tsakiyar wurin yana ta kallon wurin. Sambatun da ya riƙa ji da nishin Aisha shi ya kusan hargitsa tunanin shi. Zuciyar shi na mugun bugawa da ƙarfi, jikin shi na ƙyarma sosai, jijiyoyin kanshi suka ƙara fitowa. Ya kasa tunanin wannan sambatun, ya san ko na me wannan nishin Aisha takan yi shi ne a lokacin da take azabtuwa. Zuciyar shi na up and down, ya buɗe bukkar ya afka ciki. Jikin shi na matuƙar rawa, zuciyar shi kamar za ta faɗo. Ƙato a kan matar shi. Boka ya dage ya zindima ihu saboda releasing da yake yi. Idonta a ƙulle suke gam, don ba ta manta da umarnin boka ba. Ƙamshin turarensa da ya sauya warin wurin shi ya sanya ta ta buɗe ido zuciyarta na harbawa. Fahad da yake jin kamar ya kashe su gaba ɗaya, ya jawo boka da ƙarfin tsiya, jikin shi na ta rawa ya rinƙa kai masa bugu a hanci da wuya. Boka da yake kan release aka tado shi duk gwiwoyinsa sun sake. Ya kasa taɓuka komai sai ihu da yake yi. Aisha ganin da gaske Fahad ɗinta ne a wurin. Ta fasa kuka ta matsa ta takure jikin bukkar ta rufe fuska tana kukan nadama. Kuka mai taɓa zuciya, kukan da bata taɓa yin kalar shi a rayuwa ba. Fahad na ta jibgar boka a haukace. Boka ya silale ƙasa. Ba tsayawa Fahad ya bi shi ya haye yana ɗaga kanshi yana bugawa da ƙasa yana kuka mai ciwo. Bakin boka a fashe yake, hancin shi ma duk suna ta zub da jini black and white. Black and white shirt ɗin da ke jikin Fahad duk ta ɓaci da jini haka hannuwansa. Bai daina haɗa kanshi da ƙasa ba sai da ya ga ya bar motsi. Sannan ya tashi, ƙafafuwan shi na ta rawa. Ya maida kallon shi gun Aisha yana zub da hawaye tana takure tana ta kuka. Jiri ya fara ɗaukar shi ya dafa bukkar kanshi a ƙasa yana kuka. Ko 5 minutes ba a yi ba wurin ya fara girgiza kamar za a yi girgizar ƙasa. Da sauri ya jawo Aisha ya kwashi kayanta ya fita da sauri. Girgizar da ta tada boka daga sumar da ya yi da ihu ya farka. Ya yi waje da gudu ya yi cikin daji tsirara yana ta zindima ihu. Da alama brain ɗin shi ta samu problem. Bukkar kuwa ta ruguje. Ba su kai bakin titi ba ya saki hannunta ya watsa mata kayanta. Ba tare da ya kalle ta ba ya tafi yana ta kuka zuciyarsa na ciwo. Aisha ta durƙushe a wurin tana ta kuka mai sauti. Ya shiga mota yana tuƙi a hankali yana ta hawaye. Wannan shi ne babbar jarabawar rayuwar shi. Matarsa da yake so tare da wani, idanun shi na ganin biji-biji ya nufi gida. Tana ta kuka numfashinta na seizing, ta ɗauki kayanta ta saka ta shiga mota. Ta nufi gidan Momi tana ta kuka zuciyarta na harbawa da ƙarfin tsiya. Gudu ta yi ta shararawa ba ta ko kallon gabanta. Fahad yana isa ya fito. Fahad yana isa gida ya fito kanshi na juyawa. Ya tsaya bakin ƙofa yana niyyar buɗe ƙofar. Fasila da ta sha wanka ta yi gayu cikin doguwar riga tana falo ta miƙe ƙafa. Tana shan Ovaltine tana kallon Sunna TV. Shirin don iyali ta ji ana ta kakaniyar buɗe ƙofa. Ta tashi da ƙyar ta ɗauko remote ta buɗe ƙofar. Fahad ya shigo yana layi kamar zai kife kanshi na ta juyawa. Fasila ta zaro ido waje ganin jikin shi duk jini ga halin da yake ciki. Ta yi wurin shi hankali a tashe tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin ta kai ya zube a ƙasa. Ta isa wurin shi ta tsugunna tana kuka, "Hero, don Allah ka tashi, me ya faru?" Tana ta jijjiga shi. Ganin fa baya motsi ya sa ta fara lalubar aljihunsa ta jawo wayar shi ta kira doctor. Tana kuka take faɗa mishi, hankali tashe ya kamo hanya. Ta yi zaune wurin ta maida kanshi jikinta tana ta kallon busasshen jinin da ke a hannuwan shi tana kuka. Aisha na shiga gida ta fito tana layi domin ciwo biyu ne take ɗauke da shi. Don ko mararta ba abin da take yi sai murɗawa tun ɗazu. Ta tura ƙofa ta shiga main falo nasu, tana shiga ta zube a sume.
Jini ya fara gangaro mata. Ramlat da ke falon tana kallo ta yo kanta tana kuka. Ganin jini yana zubo mata ya sa ta dinga ƙwala wa Momi kira. Momi ta fito da sauri jikinta na rawa. Ganin Aisha a cikin yanayi ya rikita ta, bata ko tsaya duba ta ba, ta ɗauko belt da keys ta sungumi abarta tana ta kuka. Ta sa ta a mota su Ramlat suka shiga ta nufi asibiti a high speed. Fasilat tana ta kuka, doctor ya zo ta kasa mishi komai. Doctor ya yayyafa mishi ruwa ya farko da tari ya dafe heart da hannu. Yana jin matuƙar ciwo. Doctor ya duba shi sosai, shi ma ya kamu da ciwon zuciya kuma jinin shi ya hau sosai. Ya tambayi Fasilat ta kawo katifa. Ta tashi ta fito da katifa da ƙyar ta shimfiɗa. Doctor ya taimaka wa Fahad ya maida shi a kan katifar. Fahad na ta hawaye masu zafi ta gefen ido. Doctor ya fita don siyo magani da drip da zai sa mishi. Asibitin Okatan aka kai Aisha, nurses suka amshe ta suka fara ba ta taimakon gaggawa. Su Momi na waje sun haɗe kai suna kuka su duka ukun. Da ƙyar suka samu ta dawo numfashi, shi ma ba normal numfashi ba, ƙirjinta na ta yin sama. Tana jawo iska amma duk da haka Yaya take kira. Shi ma jinin da ƙyar suka samu ya tsaya. Aka sa mata jini da abin da zai taimaka mata wurin numfashi. Bayan sun mata allurai, DS suka fito da ita tana sheme kan bed aka maida ta rest room. Su Momi na biye suna kuka. Nurse ta ce, Momi ta biyo ta office. Ta bi ta tana hawaye. Nurse ta ce, Hajiya, an yi raping yarinyarki har ta kusa yin miscarriage. Zuciyarta ta ƙara kumbura. Jini ya dawo a kan heart nata, dole sai an ba ta good care sannan a samu a ceto rayuwarta. Tana cikin a lot of pain, ya kamata a riƙa mata abin da take so da wanda zai sa ta ji daɗi. Momi ta fiddo ido tana ta maimaita rape. Tana ta maimaita raping a brain ɗinta. Bakinta na rawa ta ce, "Doctor, raping, raping fa kika ce, zubin cikin ya zube kenan?" Doctor ta ce, "No, yana nan. Sai dai sin ki kiyaye movement nata da komi domin motsi mai ƙarfi ma zai iya affecting nasa. Allah ya ba ta lafiya." Mommy ta ce, "Thank you." Ta tashi ta fita ta ƙara leƙawa ɗakin ta yi ta kallon fuskar Aisha tana tambayar kanta raping. Kasa haƙura ta yi ta yi dialing number Fahad ta yi ta ringing sannan Fasilat ta ɗauka. Tana kuka, Mommy ta ce ki ba shi wayar shi. Cikin kuka ta ce, "Mommy, ba shi da lafiya sosai. Ga shi nan kwance ana masa drip." Mommy ta kashe wayar tana tunani barkatai, ba ta san lokacin da Aisha za ta tashi ba. Kuma tana son sanin abin da ya faru. Ta bar su Sadiya wurin ta fita ta nufi gidan Fahad. Doctor ya sa wa Fahad drip da allurai ciki har da ta bacci amma baccin ya ƙi ɗaukarsa saboda ƙarfin jinin shi. Idanun shi lumshe ba abin da yake gani sai bad moment na ɗazu. Doctor ya ajiye masa magunguna ya fita. Shi ma dai bai san me yake faruwa ba, ganin duk jini jikin shi without tiny wound kuma. Bayan ya fita Fasila ta ƙara matsawa kusa da shi ta sa hannu tana share mai hawayen da ke fitowa daga gefen idon shi. Tana kuka ta ce, "Me ya same ka, Hero? Ina so na sani, hankalina ya tashi sosai. Jikinka duk jini, a ina ka samu jini?" Maƙoshinsa na ciwo, hawaye masu zafi na ƙara zubo masa. Zuciyar shi na ƙara bugu, da ƙyar ya buɗe ido ya riƙo hannunta ya ce, "Fasilat, Aisha ta cuce ni, ta cuci rayuwata. Me yasa za ta min haka? Ina tsananin son ta da kishinta, ina ƙoƙari na wurin kyautata mata, amma ta ci amanata." Fasilat na ta hawaye ta ce, "Me antin ta maka? Anti ba za ta iya cutar ka ba, tana son ka fin yadda take son kanta." Zuciyar shi na zafi, kuka na shirin ƙwace mishi ya ce, "Mai Aisha a wurin boka. Na ga Aisha da idona. Ta sakar wa boka jikinta yana sex da ita." Ya fashe da kuka. Fasila ta girgiza, wannan ya sa zuciyarta ta ringa bugawa fat fat. Brain ɗinta ta ringa tuno face ɗin innocent Aisha da bata cika hayaniya ba. Hawaye suka ƙara gudu a fuskarta. Muryarta na rawa ta riƙa girgiza kai ta ce, "Anti ba za ta yi haka ba, Hero, anti ba za ta iya yin wannan mummunan laifin ba." Yana kuka ya ce, "But she did it. Ni na ganta da idona. Ina tunanin mafarki ne amma da gaske ne. Aisha tare da wani." Ta fashe da kuka ta ce, "Wace irin ƙaddara ce ta faɗa wa anti? Ya ma za a yi anti ta yi haka?" Ya yi shiru yana ta hawaye, murya shaƙe ya ce, Ba ƙaddara ba ce, son zuciya ne, tana so ta haramta abin da Allah ya halatta min. Aisha ba ta son ki, ba ta ƙaunar ko da haɗa ido da ke. Ni ma ba ta so na rinƙa kula ki, ita ce ta yi min asiri for all this time. Ita ce ta sa ki cikin ƙunci, Fasilat. Fasilat tana ta kuka ta ce, ban so haka ya faru tsakanina da anti ba. Na ba ta haƙuri, na mata biyayya, but ta ƙi haƙura. Na san na mata laifi, I deceive her, amma ya kamata ta yafe min. Na san dole ta rinƙa tuno abin da na mata, shi ya sa na yi ta kyautata mata, ko za ta mance, amma ba ta manta ba. Ka mata haƙuri Hero, ka mata uzuri. Anti na da kishi saboda tana tsananin son ka, ka yafe mata please. Ya ce, I divorce her, ba na son ina ganin ta, ba na son tuno komai nata a rayuwata. I hate her. Ya rinƙa tari sosai, dole Fasilat ta yi shiru, tana mai sannu. Ta mai da kanshi a kan cinyarta tana shafar sumar shi tana cewa, ka yi haƙuri Hero. Ka maido anti, ‘yar uwarka ce, na san ba za ka so ka ganta cikin wani hali ba. Ba ta da lafiya duk saboda son ka, ka mata haƙuri. Allah na son masu haƙuri, masu yafiya in an musu laifi. Shiru kawai ya yi, idanun shi a lumshe. She will not understand his feeling. Ta yi shiru tana tunani, all this doubt anti ce ta yi charming ɗin shi. Me yasa za ta bi son zuciyarta da ruɗin shaiɗan? Hawaye suka zubo mata, ina ma ba ta san Fahad ba, ina ma suna nan tare da anti a ƙawaye. Doorbell ne ya katse ta, ta ajiye kanshi ta tashi ta ɗauki remote ta latsa, Momi ta shigo gidan. A hargitse, da ka ganta za ka gane ta sha kuka. Ta zo ta zauna kusa da Fahad, jin ƙamshin Momi shi ya sa ya ƙara rumtse ido, hawaye yana zubo mishi. Momi ta bi hannun shi da jini ya bushe a jiki da kallo, ta riƙo hannun ta mai da kallon ta kan fuskar shi ta ce, son, me ya faru ne? Me ya same ku ku duka? Ya yi shiru, zuciyar shi na zafi sosai. Idon Momi jawur ta ce, ka faɗa min please, me ya faru? Aisha ta je gida. Ta sume tana bleeding, mun je hospital, doctor ta ce an yi raping ɗinta amma cikinta bai zube ba. Ka faɗa min abin da ya faru please son. Ƙirjin shi ya ƙara dokawa da ƙarfi, jin tana da his child a cikinta amma take tare da wani. Yaron shi ya sha ƙazantar wani ɗan iska. Ya fashe da kuka, numfashinsa na sarƙewa, zuciyar shi na ta ciwo. Hawaye suka zubo wa Momi, ta ce, please ka daure ka faɗa min. Na san ko me yake damun ku yayana. Please ka daure ka faɗa min na san ko me yake damun ku ‘ya'yana. Kamar ana ruwa a wuta. Kamar ana rura wuta a maƙoshin shi, da ƙyar ya ce, Momi, Aisha ta cuce ni. Da cikina a jikinta, ta ba wa boka jikinta. Mommy, I caught them red-handed. Ya ci gaba da kuka, Momi ta saki hannun shi ta rufe baki, zuciyarta na bugawa dab dab. Ba ta san lokacin da ta ɗaura hannu a kai ba, ta ci gaba da hawaye, cikin zuciyarta take magana. Yanzu Aisha komawa ta yi wurin nan? Sai da ta koma? Me ya sa ba ta nemi shawarata ba? Bakinta na rawa ta ce, ka yi haƙuri son, ka yafe mata. Yana hawaye ya ce, I forgive her mom, amma ba zan iya ci gaba da zama da ita ba. I divorce her, I don't love her anymore. Momi ta fito ido waje ta ce, me yasa za ka yi hukunci da gaggawa? Ya kamata ka yafe mata ko don cikin jikinta, ta ci albarkacin shi. Ya girgiza kai ya ce, ba na son ganin ta Momi, ba na son ko jin sunanta, I hate her. Ta ya zan iya zama da ita? Ya share hawaye ya ce, I wish brain ɗita za ta manta komi, da sai na iya barinta. Amma ba zan taɓa mantawa ba, ba zan taɓa manta zaluncin da ta min ba. Momi ta dafe kai tana neman mafita, Fasilat na gefe tana hawaye da regretting shigowa cikin rayuwarsu. Momi ta tashi ta kalli ƙaton cikin Fasilat ta matse baki ta juya. Ta bar gidan ta koma asibiti tana ta tunani da jin haushin Aisha. Har lokacin Aisha ba ta farko ba. Ta zauna gefenta tana ta kallonta, zuciyarta ta kusa bugawa. Anya idan ta ji Fahad ya sake ta, anya zuciyarta ba za ta iya bugawa ɗin ba kuwa? Sai ƙarfe 11 drip ya ƙare, shi da kanshi ya cire shi, sun ci kuka har sun yi shiru. Fasilat ta kama shi yana dafe da zuciyar shi suka hau sama. Ta cire masa kaya suka shiga toilet, ya yi wanka, ya zo ya kabbarar sallah daga zaune yana yi yana hawaye. Ita ma Fasilat alwala ta yi ta yi sallar isha'i tana ta roƙon Allah ya daidaita tsakaninsu. Tana ta roƙon Allah ya daidaita tsakaninsu, ya sa wa Fahad haƙuri da dangana. Bayan ta gama ta ba shi tea ya sha, ya sha drugs ya kwanta yana ta tunani.
Yunwa take ji, ta je ta ƙarasa sanwar da Aisha ta bari. Ta zauna a kicin ɗin ta ci, tana ci tana kuka, ta gama ta koma sama. Ta yi wanka ta zo ta kwanta kusa da Fahad da yake ta kallon POP na ɗakin. Ƙarfe 1 na dare Aisha ta farka tana tuno abin da ya faru, ta ringa kuka tana shashsheƙa. Momi da ke zaune ita kaɗai ta ce, "Aisha, me yasa kika yi haka? Me isa kika ƙi biye wa me yasa kika biye wa shaiɗan? Yanzun da cikin jikinki ya zube fa." Jin ciki ya sa zuciya ta bugawa da ƙarfi, ta fara aman jini guda-guda ma ta baki ta hanci. Momi ta kanta tana kuka tana kiran sunanta, ta latsa switch na kiran doctor. Ba jimawa doctor da nurses suka shigo aka fiddo Momi da ke ta kuka waje. Suka ci gaba da ba ta taimakon gaggawa don ceto rayuwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.